Kalama Umair bin Wahab, sai amfani da maganan Umairu dan Wahab. Walam ya sha an yufawwita hadhihi al-fursa, bai so a tsallake wannan damar da aka samu ba. Faltafata ilaihi wa qala, nan take juya ya ce masa, ya Umair, ya kai Umair, ij'al dainaka kullahu alayya, in dai zaka kashe Muhammadu. Kuna gane magana? In dai zaka kashe Muhammadu, bashin ka gaba ɗaya ka jibga man, na ɗauka, na baka kwangila, je ka so shi, kashe shi kawai, na ɗauke ma bashin. Ko nawa ake bin ka, ɗora bashin ka akai na zan biya, ɗora min da yake nan ko? Eh, ka ɗora min bashi. Fa ana aqdihi anka mahama balaga, duk yawan bashin zan biya ma, ban ma tambaye ko nawa ne, kawai je ka zartar, zan biya maka bashi. Wa amma iyalaka, kai wa amma iyaluka ko, fa sa'adummuhum ila iyali mamtaddat bi wa bihimul hayatu. Ai waɗannan iyali naka zan haɗa su da iyali na gida ɗaya in ci gaba da ɗaukar nauyinsu matuƙar ina raye. Yanzu abin da yake tsoro guda biyu, wannan ya me ya magance masa. Muna gane wannan? Ya ɗauke masa, ya ce mamtaddat bi wa bihimul haya, matuƙar ina raye, matuƙar ina numfashi. Wa inna fi mali min al-kasarati ma yasa'uhum jami'an, ina da tarin dukiya wanda zai yalwace su gaba ɗaya, abinda na mallaka ya ishi iyalina da iyalinka. Wa yakfulu lahumul aishar raghid, wanda zai tabbatar musu ya ba su garanti na samun rayuwa ta wadata, rayuwar jin daɗi. Faƙala Umairun, Umairu ya ce an zo wajen, an zo. Idan uktub hadithana hadha, to ko in dai ka ɗauki alkawari za ka biya man bashi, matuƙar ka ɗauki alkawari za ka biya man bashi kuma za ka ɗau nauyin ‘ya'yana, ina so wannan maganar tamu rufe ta, wala tutli alaihi ahadan, kada ka bari wani ya ji labari, ka rufe maganan, a batta a matsayin sirri daga ni sai kai. Yanzu da ni da kai mun shirya kashe Annabi Muhammad, za mu kashe shi, amma kada ka bari wani ya ji labari, rufe magana. Ga su da bala'in sirri. Daga nan me ya faru? Faƙala Safwanu ya ce laka zalika, na ma alƙawari, magana an rufe ta daga yau, kamar ba a yi ba. Kama Umairun min almasjidi wa niranul hiqdi tata'ajjaju fi fuadihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Umairu dan Wahab ya zabura, ya yunkura, ya miƙe a wannan wuri da suke zaune, masallacin Ka'aba. Wa niranul hiqdi, wutar haƙo, ai an san haƙo, haƙo. Kai yaran yanzu sun san haƙo kuwa? ‘Yan Abuja, in ba ku sani ba ku tambaya. Haƙo, jin zafin wane, irin ana gane haƙo kenan, ina haƙon wani, bi ma'ana ina mai target ɗinsa. To Umairu ɗan Wahab ya tashi a zuciyarsa ba abin da ke ciki face wutar haƙo ta ta'ajjaju fi fu'adihi, tana ruruwa a zuciyarsa. Wa yake jin zafi? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi a duniya bai da matsala irin manzon Allah, shi matsalarsa kenan annabi kawai. Wa tafiqa yu'iddu al-uddata, ya ci gaba da yin shirye-shirye da gyare-gyare li'infazi ma azama alaihi, saboda ya zartar da abin da ya niyya. Menene ya niyya? Kashe manzon Allah, ko ba haka ba? Yanzu ya gama, an gama alkawari, an ɗauki nauyinsa akan ya kashe annabi, kuma ya yi shirin zai kashe wa? Zai kashe annabi. To yanzu yana shirin zartarwa ne kawai. Fama kana yakhshar tiyaba ahadin fi safarihi, baya tsoron kada wani ya yi shakku akan tafiya da zai yi. A dan ya yi tafiya sai me? Dama ai ya je karɓo ɗan shi ne kawai. Zalika li anna zawil asra min al-qurashiyina, saboda ma'abota kamammu, ƴan uwan kamammu cikin Qurayshawa, kanu ya taraddaduna, suna kai komo, suna wani na zuwa wani na dawowa, suna kai komo ala Yathriba, a garin Yathriba. Ina ne Yathriba? Madina. Sa'ayan wara aftida'i asrahum, wai wajen Ƙoƙarin karɓo 'ya'yansu, wani ubansa aka kama, wani ɗansa aka kama, wani ɗan uwansa aka kama. Duk wanda aka gani ya zo da kuɗi, ya zo ya biya kuɗi ya fanshiwa, ya fanshi nashi. To kaji malam, an daɗe ana ƙulla sharri a zuciya, an daɗe, ba yau aka fara ba. Kana zaune da mutum lafiya ko ba ka da matsala da mutum, ashe yana nan yana haƙonka, kai baka sani ba. Da ya samu wata dama ya ci fuskarka ko ya ci mutuncinka, ba zai ɗaga maka ba. Babu abin da ya fi azaba da bala'i a duniyan nan a ce kana jin haushin wani. Babu wahalalle a duniya irin wanda ke jin haushin wani. Daga lokacin da ka ɗau wani ka ɗora a zuciyarka kana jin zafin wane, wallahi daga ran nan zaka ga baka zaune lafiya. Daga lokacin da zuciyarka take wanke, baka jin zafin kowa a zuciyarka, zaka zauna lafiya. Kowa ya je ya gwada wannan. Baka neman wane da sharri, abin da ke gabanka shi ke gabanka. To yanzu ga wani nan a duniya bai da matsala kamar manzon Allah. Amara Umairu bin Wahabin bi saifihi fashuhidha wa suqiya summan. Umairu ya ba da takobinsa wajen masu washi, fashuhidha, aka wasa masa tas, wa suqiya summan, aka jefa shi cikin me? Cikin dafi. Takobin ya kama dafi. Idan aka sanya wa takobi dafi, ba wai in an sare ka ba, haka kawai idan aka yi maka, in dai ya fasa jini ya fita, ka tafi. To kawai in dai ya samu ya kai jikin annabi, an gama magana. An gane wannan ai. Shi a tunaninsa da zaran ya kai jikin annabi, ko yaya takobin ya samai, magana ta ƙare. Ya ba da takobi aka wasa. Kana can kana rayuwarka, wani yana neman ranka. Eh, wada'a bi rahilatihi fa uiddat wa quddimat lahu. Yasa aka kawo masa raƙuma, taguwarsa, aka shirya masa ita, aka ajiye. Famtaɗa matnaha, ya hau gadon bayanta, tafiya ta tashi kilomita sama da 400, wajen 450 kilometers Maka da Madina, kawai dan ya je kashe annabi. Kilomita sama da 400 a raƙumi, kusan tafiya ce ta kai ta kwana 9. Kwarai, kilomita 400 wasa ne? Ai ba ƙaramin magana ba ce, ko ba haka ba? Ba ƙaramin magana ba ce. Wai fa duk wannan tafiyar abin da zai kai shi kawai zai kashe annabi, iyakarta. Ya shirya tsaf, wa yammama wajahu shatar al-madina, ya karkatar da fuskarsa ya nufi madinan manzon Allah. Wa mil'u burdaihi ad-daghiratu wa sharr, babu abin da ke cike da rigarsa, burda anan mayafinsa, to ba abin da ke cike da mayafinsa face ad-daghinatu, mugunta, wa sharru, da kuma sharri. Ba abin da ke ransa sai mugunta. Wani fa daɗi yake ji a ce gidanka ya ƙone saboda zuciyar shi ba kyau. Wani daɗi yake ji a ce wani kamfani naka ko wani arzikinka ya lalace, ka yi asara, saboda zuciyarsa ba kyau. Ha Allah ka tsare mu da muguwar zuciya. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan kalma ina jin daɗin faɗarta. Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu wannan ya shirya tafiya, ba dare ba rana, zai wahala, ba abin da ke zuciyarsa sai hikidu da mugunta. Balaga Umairu nil madinata wa madha nahwa al masjidi yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A yanke mana labarin, yanzu ga Umairu har ya zo Madina, wahalar da ya sha a hanya ba ruwanmu da ita. Me muke so mu sani? Ya samu zuwa Madinan, ya samu ganin annabin, ya yi nasarar kashewan, ko ya aka kare? Ko yanzu ga Umairu ya zo Madina, tafiya ta yi me? Ta yi nisa har an zo garin Madina. Yana zuwa Madina ya tunkari masallacin manzan Allah. Falamma gada qariban min babihi, yana zuwa kusa da ƙofar masallacin Annabi, anaka rahilatahu wa nazala anha. Anan ne anaka rahilatahu, ya durƙusar da ainihin taguwarsa. Ka san shi raƙumi durƙusar da shi ake kwanta, kamar mota ne ka yi fakin ka sa handbrake. To shi raƙumi in ka bashi tsaya tsaye, amma idan ka ja igiya zai kwanta a nan, in kaya ne ma a kansa sai ka sauke shi, haka yake. To sai ya kwantar da Abin nan raƙuminsa. Akwai wanda bai taɓa ganin raƙumi ba a nan. A nan za ka samu yaro a nan Abuja, yaron da bai taɓa ganin raƙumi ba. Eh? Da idonsa bai taɓa ganin raƙumi ba, sai dai a talabishin. A yin aka ce baka wannan yaron ƙyanƙyasa Abuja ne, Indomie generation ne, to kai dai a yi sha'ani. Eh, Indomie generation, a samun Indomie ɗaya kwai ɗaya. Da haka za ka gan shi ɗan tuttuƙeƙe kamar ɗan biredi. Ba haka yaran suke ba, Indomie generation. Musamman ɗaya 'yan boko, ka ga yaro ɗan shekara 7 amma duk ya kumbure ya cika riga. Haka za a gansu. Yaro ya ga abin nan kamar an hura biredi. Ba abin da ya iya sai dai ya ci breakfast ya shiga mota. Kai, nan gaba ko wasu irin mutane za a yi. Yanzu wannan yaron ya zama baban wani ya za a kare. Yanzu waye zai kiwon wani? To yanzu ga Umairu ya zo garin Madina, ya zo masallacin manzan Allah da muguwan manufa. Me manufarsa? Kashe manzan Allah. Ko ba haka ba? A nan kaga ka ce bari mu gani sahabban annabi irinmu ne, suna zaune ne kara zube zama a banza, a lallabo a kashe malaminsu. Ai kaga abin da ya faru a Najeriya na kisan Sheikh Ja'far Mahmud Adam da kuma kisan Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, alama ce da ke gwada maka ahlus sunna ba mu da kan gado. Kuna da irin waɗannan gingima gingiman malamai wanda a yankin Afirka a yanzu ire-irensu ba su da yawa. A yankin Afirka ina gaya maka wannan, in dai kana maganan karatu kuma na gaske, waɗannan mutum biyu ba wasa ba ne. Kuna kallo aka shigo cikinku aka kashe su, saboda ba ku iya ba malamanku kariya, kuna ganin su a banza. Ko ba haka ba? Yanzu gashi ba su nan, kuma abin da suke yi dai har yanzu ba mai yi. A'a, kowa dai yana ƙoƙarinsa. Dama sanda suke da rai ai ana yi din, amma abin da Sheikh Jafar yake yi kaga ya tsaya, nashi dai ya tsaya. Abin da Sheikh Albani yake kaga nashi ya tsaya. Kuma a yanzu haka ba wai an tsaya ba ne a haka, ana harin wasu malaman su ma a hallaka su. Amma ana nan ana target, ana nan ana bibiya, ya za a yi a samu dama a ɗauke su. Amma lokacin da al'umma ba ruwanta, kai kila ma faɗa suke da malaman, kila faɗa suke da malaman. Wani na iya kawo tauhidi ya ce ai kwanansu ne ya ƙare. Ƙwarai kuwa, yanzu kana zaune in zo in kashe ka, in ce Allah sarki ya haƙuri kwananka ne ya ƙare. Tauhidi ne wannan? Me yasa Allah ya rataya hukunci akan wanda ya kisa? Ai ba shi ya kashe shi ba, Allah ne. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Amma waye sababu? To akan sababin muke magana. To yanzu bari mu ga tunda yanzu an zo kashe annabi, ko ba haka ba? Annabi kuma yana da almajirai, yana da sahabbai a kewaye da shi. Mutane ne wanda ba su da wani hazaka ko kar suke kallon kowa. Yaya suke? Bari mu ji. Kana Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu. Umar ɗan Khattabi ya kasance idzaka a daidai wannan lokaci jalisan ma'a ba'd sahabati qariban min babil masjidi. Yana zaune tare da wasu sahabbai kusa da masallacin manzon Allah. Suna nan kusa da ƙofa. Yanzu wannan masallaci da muke ciki ya kamata kowa security ne, ko ba haka ba? Yau da za a ɗauke wani abu a masallaci sai mutum ya ɗau waya ƙyar ya kira, Allah shiga bata malam an ɗauke kaza. Kai me aikinka? Kai ba tsaron masallacin dama ɗakin malam ne? Masallaci ɗakin liman ne? Ɗakin wane ne? Ɗakin Allah ne. Kowa a cikinsa mai gadi ne, kowa mai sa ido ne. Kun ga wani mutum kusa da masallacinku ba ku yadda da shi ba, yana ‘yan kewaye-kewaye, kai ma sai ka ci gaba da me ‘yan kewaye-kewaye, kar kake kallonsa. Da ya yi wani abin da ba daidai ba sai ka ɗaga alam a san yadda za a ɗau mataki kan shi. Amma mutane da ka san ƙwaƙwalwar dusa, sai a waye gari maƙiyinsu ya shigo masallacinsu ya yi abin da ya ga dama, ya shirya musu ƙullalliya kuma ya taka ya fice, ba su ma san an yi ba. Wa'innan wasu irin mutane ne.
Umar ɗan Khattabi da sahabbai suna Madina kuma suna kusa da masallacin Annabi, suna hidimarsu kuma suna sa ido akan wa? Akan Annabi, kada a cutar da shi. Jama'a, muna ganewa? Yawwa, ƙwaƙwalwa kenan. Suna ankare. To kaji, ya tazakaruna Badaran, su ma suna hirar Badar, wa ma khallafatu wara'aha min asra Quraish, da abin da ta bari bayanta na manya-manyan kamammun Qurayshawa, wa qatlahum, da waɗanda aka kashe. Wa yasta'iduna suwar butulatil muslimin, suna tuno hotuna na irin gagarumar gudunmuwa da aiki tukuru wanda musulmi suka yi, butulatil musulmi. Ana ganewa? Ce kai, ai wane ya buga aiki, mutum kaza ya buge, wane ya buga aiki. Ana faɗan ƙoƙarin kowa min almuhajirin wal ansari. Wa yadhkuruna ma akramahum Allah bihi min an-nasri, suna tuno abin da Allah ya karrama su da shi nasara, domin wa man nasru illa min indillahi. Wa ma arahum fi aduwwihim minan nakali ko minan nikali, wato minan nikayati wal khidlani, da abin da Allah ya nuna musu a makiya da yadda suka ji wa makiyan annikaya, suka ɗanɗana masu, wal khidlan, suka ainihin tabar da su. Fahanat min umarin, haka ne ko? Fahanat min Umar al iltifatat, nan take Umar sai aka ga ya ɗan juya. Idan kana zaune ka ɗan riƙa yi kana juyawa, in lokaci ka ɗan leƙa nan, ka leƙa nan, ka zama a faɗake, ka zama a ankare, kar ka zama kana tafiya dangas dangas kamar doki. A'a, ka zama mai very conscious, very very conscious in ji ku. Eh? Be at alert, be very conscious. Kuma wannan abin da ya kamata kenan, security na kowa ne, ya kamata kowa ya zama very conscious. A kasuwa kuna kasuwanci, kuka ga wani mutum da ba ku gane mai ba da wata 'yar jaka, malam, sai ku ankare. A gareji kuna ganin wani mutum da kuke ganin yanayin kamanninsa, sai ku ankare. Haka masallaci, idan kuna coci kuka ga wani wanda ba ku gane mai, kuma sai ku yi mai, sai ku ankare. Saboda duk mutumin da zai je coci ko masallaci ko gareji ko kasuwa ya kashe mutane, ɗan ta'adda ne. Babu inda musulunci ya ce ka je coci ka tada bom, wallahi azim, ba inda Allah ya faɗi haka. Jama'a, muna ganewa? Hasali ma in yaƙi za a yi, Annabi ya ce banda gidan ibada, banda ƙona bishiya, bare ƙona gidaje. An lura? Sojan da ya zo fagen daga faɗa shi ake yi da shi, banda wanda yake gida yana ibada. To amma da yake musuluncin ba shi aka sani ba, yan bankaura ne. Da abin da Allah ya gwada masu na taɓar da maƙiyansu, ana nan sai Umar ya ɗan juya. Fara'a Umair ibn Wahabin yanzilu an rahilatihi, yana juyawa suka yi ido huɗu da Umairu yana sakkowa daga taguwarsa. Umar ya gan shi kar ha, Malam Umar, ai Umar ba daga nan ba, wanda Annabi ya ce da akwai wani annabi bayana ma to da Umar ne. Inda akwai wani annabi bayan Annabi Muhammad to da Umar ne. Shi yasa idan Umar ya kalli halin da ake ciki, an ce shan giya akwai dan amfani amma kuma tana cutarwa, wani sai ya dan sha kaɗan ya ta tambele. Umar ya ce, oh ya Allah, ina ma da ka hana giyan nan gaba ɗaya. Allah ko ya aiko mala'ika a gaya wa kowa an hana giya daga yau. Kowa yana shiga gidan matan Annabi, Umar baya jin daɗi. Ya ce ina ma da Allah ya sauke aya a hana mu shiga gidan matan Annabi. Allah ya sauke aya ya ce kowa ya waje, kowa ya waje, aka koro kowa. Ana ganewa? Irin waɗannan matsayi na Umar suna da yawa. Umar mutum ne mai hazaƙar ƙwaƙwalwa. Yana juyawa suka yi ido huɗu da Umairu, ya ce hadhal kalbu aduwullahi Umairu bin Wahab, kaga wannan kare maƙiyin Allah, maƙiyin Allah Umairu ɗan Wahab. Ai a faɗake suke malam, ba wawaye ba ne. Ya ce wallahi ma ja'a illa li sharrin, in dai Umairu kaga ya zo ba abin da ya kawo Umairu sai sharri. Umairu akwai sharri. Ya ce laƙad alabbal mushrikina alaina fi Makka.
Shine wanda ya zuga mushrikai, ana ganewa? Shine yake zuga mushrikai a Makka ana cutar da mu. Wa kana ainan lahum alaina qubayla Badar. Shine spy, ai kun san spy? Yawa, na san ai Turawa ne ku. Dan leƙen asiri, shine ɗan leƙen asirin Qurayshawa qubaila gab da za a yi yaƙin Badar. Lokacin da za a yi yaƙi, in yanzu ne za a sa madubin dubarudu a hanga a ga mutum nawa ne, ko a saka wata na'ura ta zagaya ta ƙirga yawan sojojin. A wancan lokaci babu wannan na'uran, amma akwai wanda Allah ya ba su basira. Daga ciki akwai Umairu dan Wahab. Idan ya zo ya wuce masallacin nan daga bangon can zuwa bangon nan, zai ce mutum kaza ne. Ba kirgawa zai ba, kawai zai yi kirdado zai yi. Ana ganewa? Kirdado. To lokacin ana shirin za a yi yaƙin Badar, aiko ya hayo doki, musulmai na harbin shi, ana kai mai sara, babu wanda ya iya samun shi, sai da ya keta a tsakiyar musulmi, ya sake ketowa ya bulla. Yana zuwa ya gaya wa Ƙuraishawa, ya ce dukkan su gaba ɗaya 300 ne da ‘yan kai, kuma tabbas mutum 300 ne da 16. In ka ji ana maye, to ga maye. Ana ganewa? Yana keta su, ya keto, ya zo ya ba da labari, shi ya yi wannan aikin. Amma mu a yanzu, wai yaro an zo shagon shi an sai kayan 700, ya ɗauko kalkuleto saboda tosassan basira. Ɗan kaya aka siya na 700 da na 150 da na 200 da na ya ɗauko kalkuleto tsi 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 yana ƙirgawa saboda ƙwaƙwalwar ta dafe, dafaffe ne, ba abin da ya iya. To matasa, ba dole a gaya muku ba, kuna makaranta kuna sata amsa.
Ana rubuta board. Ana rubuta wa ya board.
Ke duk abin da za su yi matasan yanzu, ni mamakin da suke bani, wai lahiya ce ba su da ita, ko zuciyarsu ce a mace? Wannan a Kaduna ne. Duka abin da na siya furut na ₦2,000, kawai yaron nan sai sa hannu aljihu ya ɗauko kalkuleto ne ko waya zai ƙirga. Na ce a'a, in dai wannan abu uku da na saya sai ka sa kalkuleto, to ban sayi. Wannan abin da aka siya 2,000 kenan. Ana ganewa? 2,000 kenan. Ya lissafa ya kalla, ya sake dubawa ya kalla. Na ce tun da baka natsu ba, ɗauko kalkuleta, tun da shi ne basira ka. Da ya ɗauko ya ce lalle haka ne. Yanzu wannan ya za a iya yin wani abu? Eh, ba irin waɗannan ba ne za a zo wanda gwamnan Kaduna ya musu jarabawa, gwamna abin da ya Rufa'i, Malam Nasu ya Rufa'i, wani menene competency test ne ko menene aka yi? Kana malamin makaranta, teacher, amma a baka jarabawa ta primary 2 ko 3 ka faɗi, kana kiran kanka teacher. Teacher ne da gaske? Ai kaga kai ma ya kamata kafin a kore ka, ka kori kanka, ko ba haka ba? Umar ɗan Khattabi nan take ya faɗaka da wannan haziki, ya ce shi ne wanda ya mana barna. Eh, sun maƙala li julasa'ihi, sai Umar ya ce ma waɗanda suke zaune tare, ya ce umdu ila rasulillah, maza ku zabura ku tafi wurin manzon Allah, wa kunu haulahu, kuna zuwa ku kewaye annabi. Ka duba ka gani, wai kai yanzu ka iya security? Wallahi duk wannan masu baƙaƙen kaya da kake gani yanzu, ko wai mutum yana kare shugaban ƙasa da wani baƙin gilas yana zara idan, duk ba su iya security ba. Waɗannan Umar ɗan Khattabi wala sun fi su iya security. Su fa yaro ƙarami za ka gani yana kiwon raƙuma, amma yaron nan sai da kai. Da ya lura ka zo da sharri, kafin ka ankara ya saki sigina, shi ma ya sake ma wane labari ya kai cewa wane kaza na shigowa kuma da siffa kaza ya zo. Kana ganin yaro kana mai kallon ba ƙauye, yana ma kallon ba ƙauye. Nan take Umar ya ce ku je wajen manzon Allah ku kewaye annabi, wa kunu haulahu wa hadharu an yaqdura bihi hadha al-khabith al-makir. Ku yi hankali kada wannan al-khabithu, wannan mugu makiri, kada ya ha'inci annabi. Muna ganewa? Kada ya wa annabi muha'inci. Ku je ku sa ido. Summa badara Umarun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam. Umar ya gaggawa ya tafi wajen manzon Allah.
Wa qala, ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. In ka ji ana security report, shine wannan. Yace, ya ma'aikin Allah, hadha aduwullahi Umairu bin Wahab. Nan waje kaɗan ga maƙiyin Allah nan Umairu dan Wahab, kada ja a ya zo, sai dai mutawashihan saifahu, yana rataye da takobinsa. Kai da ka zo magana business, za ka kawo kuɗi a baka ɗanka, to me na takobi? Me za yaƙi za a yi? Yana rataye da takobi. Wa ma azunnuhu illa yuridu sharran, iya zatona da shi sharri ya kawo shi. Kuma gaskiya ne ko? Kai malam, Allah ka ba mu basira, Allah ka ba mu ƙwaƙwalwa. Eh, ya ce ba wani zato da nake mai face sharri ne a ransa. Faƙala alaihi salatu wassalam, adkhilhu alayya. Annabi ya ce duk ma da wanda ya zo a shigo da shi, ko ma da me ya zo, annabi ya ce a shigo da shi. Eh, fa aqbala al-Faruq ala Umair ibn Wahab wa akhadha bi talabibihi. Al-Faruq, Umar dan Khattabi, ya shigo da Umairu, amma dai ya kama haɓar rigarsa ya riƙe gyam, yana riƙe da shi gyam. Yawwa, ai ba a wasa, yawwa, ba a sake musu amana. Wa tawwaqa unuqahu bi hamalati sayfihi, ya sanya igiyar takobinsa ya naɗe wuyansa, haɓarsa a riƙe, wuya kuma Umar ya shaƙo shi gyam, hai ya shaƙo. Wa mada bihi nahwa rasulillahi, a shaƙe Umar ya kai shi gaban manzon Allah, cewa fa aka shigo da shi, amma da yake Umar akwai cika aiki sai ya shaƙo shi. Yau ka zo ka ce Umar ya ci amanar annabi, kai ka san maƙaryaci ne, kai mutumin banza ne. A yau ka zo ka ce wai wannan Umar wanda ya hana kansa sukuni don kare manzon Allah, wai kuma ka ce ya ci amanar annabi, babu maƙiyin Allah maƙaryaci irin ka a duniya. Wallahi maƙiyin Allah ne kai, maƙaryaci. To ka duba kariya da Umar yake ba annabi. Kai da kake yau mai kai wa annabin? Eh, kana iya nunawa? Babu shi. Falamma ra'ahu an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu ala hadhihi al-hal, da annabi ya ga baƙon nan a damƙe, mugun baƙo kenan, ya gan shi a shaƙe, ƙala li Umar, sai annabi ya ce Umar, atliqhu ya Umar, sake shi. Fa atlaqahu, Umar ya bi umarnin annabi ya sake shi. Thumma qala lahu, sai annabi ya ce, istakhir anhu, ja ka bashi wuri. Bayan Umar ya sake shi sai ya zauna jikin shi dab da dab, da yayi wani ɗan salo Umar zai sake damƙashi. Sai annabi ya ce a'a, tunda ya zo gabana ja baya ka bashi wuri. Fata'akhkhara anhu, sai Umar ya ja baya. Ga su da cika aiki, ga bin umarni. To kaji, ai kaga wannan matashin soja wanda ya koya wa minista Wike hankali. Wannan matashin soja wane ne? Yarima, kai Allah ya mishi albarka. Yaro na tsatse, ka zo cikin giya da hayaniya, kana ce ma soja da kaki in banda wauta, wai you are a fool. Gare da ba shi amsa ya ce, I'm not a fool sir, I'm not a fool. Aka buga turanci da turanci, kuma ya tsaya kyam ya ba ƙananan sojoji umarni idan Wike wuce su casa shi, su ba shi kashi. Ina ma da Wike ya wuce, wallahi yaran sojojin nan za su nakaɗa mar ɗan banzan kashi. Soja, soja, hai soja ba wasa ba ne. Ana ganewa? Shi yasa kama san rayuwar soja zai baka hankali. Lokacin da muka zo za a shiga SS1, makarantarmu tana Government Secondary School Kurmin Mashi. Sai sojoji suka ƙwace tunda ƙofar NDA take, soja suka.